A ranar Lahadi 21 ga
watan Yuni shekarar 2026,
Sakataren ƙaramar hukumar Zaria Alhaji Sha'ibu Abdullahi Mai Kanta ya yi rabon kayayyaki wanda suka hada da motoci, kujerun maka, mashina, keken hawa, keken ɗinki, kayan abinci da sauransu. Alhaji Sha'ibu Abdullahi Mai Kanta yayin da yake jawabi ya ce:
Da yake kullum muna cikin al'umma, muna jin ƙorafe-ƙorafen mutane, muna zama da mutane kowane lokaci, muna jin irin bukatunsu, sai na yanke shawara tunda ya kamata mu taimaki al'umma. To shi yasa ne wannan ɗan ƙaramin kware-kwaren tallafi. Wannan shine na farko wanda na fara yi, kuma insha Allah dan da wata 3 ma zan ƙara yin wani Allah ya da. A yau na raba motoci guda biyar, sannan na raba mashina guda 21, sannan mata 500 masu ƙosai da wara mun ba su wake da kuma man gyaɗa, sannan na raba kujerun umara guda 10, sannan akwai yara da na samu musu admission na makaranta a Nuhu Bamalli su 10, kuma mun sai musu kekuna duka babba su. Sannan akwai mata da muke tare da su wanda sun iya sana'a, sun je sun koya, suna da buƙatar jali, mun ba su 200,000, wata a ciki kuma mun ba ta 300,000. Kuma insha Allahu nan da wata 2 ko 3 muna son duk wasu masu shayi guda 500 a ƙaramar hukumar Zaria za mu ba su gas cooker na dafa shayin, za mu ba su biredi, za mu ba su Indomie, za mu ba su kwai da siga da kuma Lipton da kuma su 'yan kuɗi don mu ƙara tallafa masana'ansu. Kawai ya za a yi dukkan masu a gidanmu, daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna Malam Uba Sani da Ramalan Yero da Speaker Abbas Tajuddin Yan Zazzau da duka 'yan majalisunmu da duk wani wanda ke takara a APC, ni ina buri na a duniya in ga kowa ya kan kuma kujerar shi ya ci zaɓe. Saboda tsakani da Allah, a Zariya da yanzu local government 774 da suke Najeriya, babu inda ake cin roman mulkin demokuraɗiyya irin Zaria. Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa ya kawo tallafi na RR wanda kowa ya sani, babu wata anguwa ko wata gida wanda wannan tallafin bai shiga na ATM da aka dinga ba mutane suna cire kuɗi. Malam Uba Sani ya kawo irin wannan tallafin, an raba taki, an raba kayan noma, an raba abubuwa da yawa. Sannan ya bi kowace gunduma an gyara kowane primary health care na asibiti, an gyara su kuma an zuba musu kayayyakin asibiti. Ana babu wani ward yanzu wanda Malam Uba Sani bai aiki, ana yin aikin hanyoyi a ciki. Haka shi ma Speaker Dr. Abbas Tajuddin ya gyara primary school, ya tallafa ma malaman makaranta da mashina, ya yi abubuwa shi ma a lot da yawa, an sa solar, an yi abubuwa da yawa. Wannan abu ne na ganin ke shi ma a matsayina na sakatare na karamar hukumar Zaria, sai na ga dan daidai gwargwadon nima dan samun da nake yi, bari in dinga tsakura ina tarawa. A haka ne na samu ne wannan abu ne ma dan taimaki al'umma.
Manyan baƙi wanda suka halarci taron sun haɗa da mai girma gwamnan jihar Kaduna wanda Baba Isa Lawal ya wakilce shi, shugaban ƙaramar hukumar Zaria Jamil Ahmad Jaga, shugaban ƙaramar hukumar Sabon Gari Sheikh Jamil Ahmad Albani, ɗan majalisar Kaduna mai wakiltar Zaria da kewaye Honorable Isa Haruna Baban Yaya da Barista Muhammad Lawal Bola Ige mai wakiltar birnin Zaria.
Da babban sakataren hukumar tattara kuɗaɗen shiga na jihar Kaduna, Barista Aisha Muhammad Ahmad.
Shugaban ƙaramar hukumar Zaria Jamil Ahmad Jaga a nasa jawabin ya ce:
Kyakkyawa a ƙaramar hukumar Zaria, Allah ya saka musu da alkhairi. Tallafi na kan harkar lafiya da mai girma gwamna ya kawo a ƙaramar hukumar Zaria, ba abin da za mu ce sai dai mu mishi godiya. Abu na biyu, muna miƙa godiyar mu ta musamman ga mai girma kakakin majalisar tarayya akan irin aikace-aikace da yake kawa da tallafi da yake kawo ƙaramar hukumar Zaria. Mu Zaria wala 'yan gata ne, ba abin da za mu ce sai dai mu yi godiya. Ba abin da ba a yi mana a ƙaramar hukumar Zaria ba. Ire-iren waɗannan empowerment mun gani kala daban-daban daban a matakai daban-daban, kuma za mu ci da ganin irin waɗannan empowerment ɗin daga nan har zaɓe na 2027. Duk wanda ba a ce musu congratulation ba a Zaria, kawai ya jira lokaci ne, wallahi sai ya ce mai congratulation. Dan an faɗa mutane da dama congratulation, kuma ana kan faɗa waɗansu, yau za a gaya waɗansu. Don haka sakataren ƙaramar hukumar Zaria Alhaji Sha'ibu Mai Kanta, muna godiya da wannan namijin ƙoƙari da kai. Ka zara tuta, ka fita, ka zama tauraro a cikin duka sakatarori da suke faɗin Najeriya, ba ma jihar Kaduna ba. Babu wani sakatare a duka faɗin Najeriya da ya kwatankwacin irin abin da mai girma sakataren ƙaramar hukumar Zaria ya yi a yau. Wannan ya Nuna cewa dukkan zaɓaɓɓu, dukkan appointees na ƙaramar hukumar Zaria, wallahi al'umma ne a gabansu. Da muka yi a 2023, muka ba mai girma gwamnati ƙuri'a 60,000 da wani abu. Ina mai tabbatar maka da wannan karan zai ga ƙuri'a 150,000 ne zuwa 200,000. Mun gama lissafin mu kuma mun tabbatar.
Shugaban ƙungiyoyin shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kaduna, Sheikh Albani, shi ma kuma ya ƙara da cewa.
Abin da ya tara mu dalili ne na wasu ayyuka na alkhairi da sakataren Zaria yake. Ba sakataren ba, shi ciyaman ɗin ma Malam Uba Sani ya yi shi. Ni da nake nan, Malam Uba Sani ya yi ni. Ciyaman Malam Uba Sani ya yi shi. Saboda haka na ce wannan taron taron Malam Uba Sani ne. Malam Uba Sani, mun gode. Spikan tarayyar Najeriya, mun gode. Wakilin gwamna, mun gode. Ciyama, abinda za su zage mu da shi sai su ce an kama wani, an kama wani, an kama wani. Maganan tsaro. To zan yi magana daga kaina. Ya Allah, duk wanda yake jin daɗi ko yake da hannu akan kame-kamen mutanen da ake yi, da kashe-kashen mutanen da ake yi, da kidnapping ɗin mutanen da ake yi, ya Allah, kowaye in ba zai tuba ba, Allah kai maganin shi. Ya Allah, duk wanda suke so su yi amfani da jinin mutane da mutuncin mutane da rayukan mutane su samu mulki, Allah ka hana su, Allah ka hana su, Allah ka hana su, Allah ka hana su. Ya Allah, idan Jamilu
A nasu jawabin, Honorable Isa Baban Yaya da takwararsa Bola Ige sun ƙara da cewa.
Ni zan jawo hankali ne kawai ga mutanen Zaria. Wallahi Zaria, in ba mu APC ba, sai Allah ya kama mu. Domin ba abin da Allah ya rage mana. Mai girma gwamna ya bankaɗo ayyuka babu iyaka. Jiya ina tafiya a wani local government, wallahi wata lungu ne ƙauye da ƙauyen kakannina. Na ga wata hanya an shimfiɗa ta, wanda abin zai baka mamaki, a daji ne ma an je an yi hanya, bare a gari. Wannan aiki na da mai girma gwamnati shimfiɗawa, da haka ne yake ba da irin wannan dama da sakataren ƙaramar hukuma yake yi. Ku duba ku gani, ni na yi challenging, ba wai a zone 1 ba, gaba ɗaya Kaduna State ba taɓa samun sakataren ƙaramar hukuma da ya irin wannan ba. Wannan ba komi ba ne sai irin gode ma Allah da sakatare ya yi, da kuma ƙwazo da tunani da rage mana aiki kamar yadda ya ce. Idan ka duba kuma Zaria Local Government, ba lungu da saƙo wanda aikin mai girma speaker shi ma bai shiga ba.
Wayanda suka ci gajiyar rabon da Abdullahi Mai Kanta ya yi suna godiya da nuna jin daɗin tallafin da suka samu daga sakataren ƙaramar hukumar Zaria.
Na samu kyautar mota ƙirar 206 daga Honorable Shaibu Abdullahi, Council Secretary, Zaria Local Government. Ina cikin farin ciki sosai sosai sosai.
Na yi matuƙar farin ciki, kyauta daga Honorable Shaibu Abdullahi Mai Kanta a matsayin shi na sakatare ƙaramar hukumar Zaria. Babu abin da zan ce ma Allah sai godiya. Na yi gwagwarmaya a siyasa, ina shan wahala. To har ga Allah, shi yanzu ya yi min wannan gagarumin kyautan. Tun da nake siyasa babu wanda ya min irin wannan kyautar. Zunzurutun kuɗi na 300,000 zan sai.
Iya Allies wadda aka amfana da abubuwa kimanin guda 50, wadda kuma wannan ƙungiya tana mika godiya na musamman ga mai girma sakataren karamar hukumar Zaria, wadda ya shafe tarihin sakatarori a jihar Kaduna gaba ɗaya da ma tarayyar Najeriya, da ba mu taɓa samun
Sakataren ƙaramar hukuma wanda ya yi makamancin irin wannan ba a dukkanin tarihin Najeriya.
Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Abdullahi, Capital TV Hausa.